أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ainihin wato farin ciki da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri da muke gabatar da karatuttuka da suke da alaƙa da science da technology cikin abin da ya shafi harshen Hausa. In ba ku manta ba, a darasi na biology, wannan darasi ne na biology. So a darasi na biology da muke gabatarwa, mun yi magana, muna magana akan characteristics of living things, ma'ana wasu ɗabi'u ko siffofi da ya zama wajibi a ce living things yana da su, wanda in living things ba ya da su, to sai a ce wannan ba abu ne mai rai ba. Ina fata an gane. So a yau za mu tattauna akan wato characteristic na gaba, shine growth. Yau muna 7 ga watan Janairu, shekara ta 2026. Menene growth? Growth is a permanent increase in the size and complexity of living organism due to cell division and cell enlargement. Wannan scientifically, ma'ana a fahimta ta science a biology, in an ce growth, wannan shine ma'anan growth. To bari mu duba definition ɗin, mu yi bayanin shi dalla-dalla kamar yadda muka saba. Muka ce growth is a permanent increase. In an ce abu, wato dalilin da yasa aka ce permanent, ma'ana shi growth, amma bari in fara fassara shi da Hausa, ma'ana shi growth wani tabbataccen ƙarin girma ne da abu ke yi a cikin, wato ma'ana girman a cikin, wato size ɗin shi, ma'ana kwatankwacin shi, da kuma complexity ɗin shi, sarƙaƙiyar shi. Complexity yana nufin sarƙaƙiya, amma zan mana bayani menene ake nufi da sarƙaƙiya a nan. A cikin wato wani tabbataccen girma ne da abu ke samu a cikin wato yanayin shi, kwatankwacin shi da kuma sarƙaƙiyar shi, due to cell division, saboda rarrabuwar cell da kuma cell enlargement, da kuma ƙarin girman cell. To me ake nufi da, to in mun ce permanent increase, muna nufin tabbataccen girma. Me yasa aka ce permanent increase? Saboda shi growth, ma'ana girma a biology, idan ya faru naturally, a ɗabi'ance, in ba wani abu ne ya faru ba, ba a iya dawo da shi baya. Misali, in ka girma ka kai tsawonka ya kai ainihin wato height ɗinka, a ce ka kai wato 50, so ka ga ba yadda za a yi a ce ka dawo kuma 20 ko ka dawo 10. A ɗabi'ance, sai idan wani abu ya faru, ƙafarka ta karye, za ka iya ƙara ragewa, ko tsufa ya zo maka, za ka tanƙwashe, ko wani abu. Kun ga wannan ba natural ba ne, wani abu ne ya faru. Ina fata an gane. Sannan aka ce kuma complexity. Menene complexity? Sarƙaƙiya. Shi in an ce complexity, shi wato yana nufin girma a cikin structural organization. Structural organization, ma'ana yanayin tsarin halitta, tsarin halittar shi wannan living thing ɗin ta zama ainihin wato mai sarƙaƙiya. Sa'annan kuma a samu structural organization, a samu specialization. Specialization ma'ana ƙwarewa ta ainihin wato shi wannan living thing ɗin, gaɓɓan shi ko kuma cells ɗin shi su samu ƙwarewa akan wasu ayyuka na musamman, da kuma functional differentiation. Wa'innan abubuwa uku su ake ce ma complexity. Amma bari in bamu ainihin wato misali. Shi ainihin wato cell na ɗan adam, cell na ɗan adam, cell, ko kuma ba wai na ɗan adam ba kawai, na living things. Cell na living things wato yana farawa wato daga ainihin wato fertilized egg. Fertilized egg, ma'anan fertilized egg shine simple cell. Wannan cell ɗin bai da ƙwarewa a cikin kowane aiki, shi guda ɗaya ne, sa'annan kuma bai da wata ƙwarewa na yin wasu ayyuka na musamman a cikin jikinka. Kenan wannan cell ɗin ba zai iya samar da cell da za su fito da gashi ba a jikinka, ba zai iya samar da cells wa'inda za su iya fito da tsoka ba, ko ainihin blood cells da sauransu. A'a, shi ƙwaya ɗaya ce, shi ne asalin tushen halittar ɗan adam. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa: "Fa wallahi alladhi la ilaha ghairuhu, inna ahadakum la yujma'u khalquhu fi batni ummi." Annabi ya ce ina rantsuwa da wanda rayuwata, wanda ainihin wato Allah wanda babu wani abun bauta sai shi, inna ahadakum, lalle ɗayanku, la yujma'u khalquhu, ana tara halittarsa, fi batni ummi, a cikin cikin mahaifiyarsa, 40 yawman nutfa, zai yi kwana 40 yana maniyyi. So wannan kwana 40 ɗin na farko, thumma yakunu alaqatan mithla dhalik, sannan ya zama tsoka kwatankwacin kwana 40, thumma yakunu mudghatan, sannan ya zama gudan jini, thumma yakunu mudghatan, sannan ya zama tsoka. So a cikin wa'innan abubuwan guda uku, maniyyi, jini, tsoka, wannan shi ake ce ma simple cell. Saboda me? A wannan lokacin babu hannu, babu gashi, a'a, cell ne ƙwaya guda ɗaya kawai. Shi ne kuma ake ce ma fertilized egg, shi ne fertilized egg. So amma lokacin da yake fara girma, idan ya ainihin wato ya zama ainihin wato ya samu complexity, so to wannan complexity ɗin shi ne yanayi wanda cell zai koma ya zamanto yana da zuciya, an fara halitta kenan, ina fata an gane. Zai zama ya samu zuciya, ya samu ƙwaƙwalwa, ya samu huhu, ya samu hanta, ya samu saifa, ya samu kaza, ya samu kaza. To yanzu kowane ɓangare na jikin shi akwai cells da suke aiki a wannan ɓangaren domin tabbatar da cewa wannan ɓangaren ya yi aiki yadda ya kamata. So kun ga a wannan lokacin cell ya zama complex cell, ya samu complexity, ya samu ainihin wato specialization, ya samu functional differentiation, ma'ana ya samu ƙwarewa, sa'annan kuma ya samu ayyuka na musamman da kowane ɓangare na cell zai yi. Wannan shi ake nufi da ainihin wato complexity. A lokacin da ɗan adam ba a riga an gama halittan shi ba, ba a samar da wa'innan abubuwan ba, kowa zai iya ɗaukan shi komai. Amma da zaran ya samu zuciya, ba kowa ba ne zai ɗauki zuciya, sai ƙwararre, ina fata an gane. To saboda me? Ya samu sarƙaƙiya, shi ne complexity. So kenan complexity in mun taƙaita shi yana nufin abubuwa guda uku. Abu na farko shi ne ainihin wato shi ɗan adam ko kuma shi wannan cell ɗin ya zamanto more organized, ma'ana ya samu tsari. Cell ɗin wannan ainihin wato living organism ɗin ya zamanto sun ƙware akan ayyukan da ya dace da su, ina fata an gane. Sannan kuma kowannensu ya bambanta da irin aikin da yake yi, ina fata an gane. Sannan abu na ƙarshe akan maganan complexity, ma'ana abu simple structure Change to complex system. Kamar yadda wannan ɗigon maniyyi is a simple structure, ainihin wato gudan jini is a simple structure, tsoka is a simple structure. So lokacin da za ta zama complex system, lokacin da za a samar mata da ainihin wato zuciya, hanta, abubuwa, to ta zama complex system kenan. So shi ake kira growth. Ma'ana shine nan muka ce is a permanent increase in the size and complexity of living organism. Ma'ana shi ƙaruwa ce da ake samu a yanayi da kuma sarƙaƙiya na ainihin wato living organism. To sai muka ce due to cell division, due to cell division. Menene cell division? Cell division shine is a biological process by which parent cell divide to form new cells, either two genetically identical cell or four genetically different cell. Ko in rubuta muku. Cell division ko is a biological process by which a parent cell divides to form new cells, either two genetically identical cells or four genetically different cells. Wannan shine cell division. Ma'ana abin da ake ƙoƙarin gaya mana shine growth ɗin nan da aka ce ana samu ainihin wato a cikin complexity da size na ainihin wato living organism, yana faruwa ta hanyoyi guda biyu ne. Hanya ta farko shine cell division, hanya ta biyu shine cell enlargement. To muna so mu yi magana akan cell division tukuna. Sai muka ce cell division is a biological process, wata tsari ne, wasu matakai ne na rayuwa, by which a parent cell, ta yadda za a samu cell guda ɗaya na asali, divides, sai ya rabu biyu. In ya rabu, to form new cells, sai ya samar da ainihin wato sababbin cells. To yanzu rabuwar da yake yi kala biyu ce. Rabuwa ta farko, either two genetically identical cells, ko dai in ya rabu cell guda ɗaya ne, parent cell ne wannan. Parent cell ne wannan, sai ya rabu, in ya rabu sai ya samar da guda biyu, cell guda biyu. Ina fata an gane, a sanadiyyar rabuwar da ya yi. To yanzu wannan na farkon shi ake ce ma parent cell, wa'innan guda biyun su ake ce ma daughter cells, daughter cell. So wa'innan idan cell guda ɗaya, parent cell, idan ya rabu sai ya samar da cell guda biyu, wa'innan cells guda biyu ɗin kuma are genetically identical cell, ma'ana su biyu ɗin suna da chromosome, ma'ana DNA iri ɗaya da na parent ɗin. Ma'ana DNA ɗin wannan da DNA ɗin wannan, ma'ana chromosome ɗin wannan da chromosome ɗin wannan iri ɗaya ne da na parent. To irin wannan rabuwar, a kula, ita ake ce ma ainihin wato mitosis, ita ake ce ma mitosis. Za mu yi bayani Mitosis. Amma rabuwa ta kala biyu kuma, or four genetically different cells, ko kuma a samu cell guda ɗaya sai ya rabu, sai ya samar da ainihin wato cell guda huɗu. Ina fata an gane. Wannan parent cell ɗin sai ya fashe ya zama guda huɗu. In ya zama huɗu, amma wa'innan huɗun DNA ɗinsu, chromosome ɗinsu ba iri ɗaya ba ne da na wannan parent cell ɗin. Ina fata an gane. To irin wannan rabuwar kuma ita ake ce ma meiosis. Meiosis, wannan mitosis, wannan meiosis. So wannan ainihin wato mitosis, wannan meiosis. So ainihin wato wannan meiosis ɗin, ita cells ɗin da take samarwa guda huɗu ne, cell guda huɗu, amma kuma DNA chromosome ɗin kowane cell nan wurin ba iri ɗaya ba ne da na parent. Amma na mitosis, muna fata an gane, na mitosis DNA ɗinsu exactly irin na parent ne. Bambancin ainihin wato wannan rabuwa kenan. So wannan yasa sai mu fahimci cewa cell division kala biyu ne. Kala na farko akwai mitosis, kala na biyu akwai meiosis. To menene mitosis ɗin? Menene kuma ainihin wato shi meiosis? Shi mitosis shine cell division wanda one parent cell zai rabu sai ya samar da two genetically identical daughter cells. Ina fata an gane, having the same number of chromosome with the parent cell. Ma'ana zai rabu, idan ya rabu sai ya samar da two daughter cell. Wayannan daughter cell ɗin suna da ainihin wato chromosome iri ɗaya da na parent cell. To yanzu mun samu wata sabuwar kalma, chromosome. Meye chromosome? Chromosome ɗin nan shi wani abu ne mai kamar zare dogo, yana cikin ainihin wato nucleus ɗin cell. Yana cikin me? Chromosome yana cikin nucleus na cell. Ina fata an gane. So wannan chromosome ɗin yana ɗauke da abubuwa guda biyu kamar haka: DNA, yana ɗauke da proteins. Wa'innan abubuwan guda biyu su ne suke cikin chromosome. Shi kuma chromosome yana cikin nucleus ɗin cell. Ina fata an gane. DNA ɗin nan kuma su ne suke ɗauke da ƙwayoyin halitta na gado da ake ce ma genes. Ina fata an gane. Su kuma ainihin protein su suke samar da wasu aikace-aikace domin wato living organism ya samu damar rayuwa. So a fahimci wani abu, mun ce nucleus ɗin cell, mun ce ainihin wato shi wancan cell division ɗin na mitosis ana samun wato shi parent cell yana rabuwa biyu ne kawai. In ya rabu biyu, DNA ɗin kowanne daga cikin wa'innan daughter cells ɗin, ga parent ga daughter cells, DNA ɗinsu duka iri ɗaya ne da DNA ɗin ainihin parent cell. Ina fata an gane. Sa'annan kuma mun ce su ainihin wato DNA ɗin nan, wato shi yasa aka ce suna da iri, wato suna wa'innan daughter cell ɗin suna da the same chromosome, the same chromosome da ainihin parent ɗinsu. Shi chromosome yana cikin nucleus, shi kuma ainihin nucleus a cikin cell yake. Kenan a cell muke da nucleus, a nucleus muke da chromosome, Shi kuma chromosome wani abu ne kaman zare dogo wanda a cikin shi ake samun DNA da ainihin wato proteins. Ina fata an gane. Shi kuma a cikin DNA nan ake samun genes, wato ƙwayoyin halitta. Irin wannan ainihin wato wannan cell division ɗin ana yin shi ne saboda ainihin wato abubuwa kamar haka. Dalili na farko da ya sa cell ɗin yake rabuwa, Allah ne ke umurtan shi duk yayi wannan abu. Shi ya sanya idan mutum ya kalli tsarin halitta zai tabbatar da cewa akwai Allah. Saboda waɗannan abubuwan ba za su faru haka nan kawai by chance ba. Dole akwai wani wanda yake controlling ɗinsu, yake gaya musu ga yadda za ku yi, ga yadda nake so ku yi, wanda shi ne Allah jalla jalaluhu. So irin wannan ainihin wato cell division ɗin ana yin shi ne saboda dalilai kamar haka. Dalili na farko, a samar da cells. Ina fata an gane. A samar da cells, ma'ana skin cells su samu, blood cells su samu da sauransu. Sa'annan kuma ana yin shi ne saboda a ainihin wato gyara tissues da kuma cells ɗin da suka lalace. Ina fata an gane. A samar da sababbin cells, a ainihin wato canja cells da suka lalace, ko a gyara su su dawo su cigaba da aiki, ko kuma ainihin wato samar da sababbi. Ina fata an gane. To shi ne amfanin wannan cell division ɗin na mitosis. Amma cell wanda a growth abin da kawai muke buƙata kenan cell mitosis. Amma meiosis da muka yi bayani, shi ana yin shi ne saboda a samar da reproduction, a samar da maniyyi, sannan a samar da ainihin wato egg, ma'ana ƙwan mace da maniyyin namiji. Shi yasa ake yin mitosis, meiosis. Ina fata an gane. So a nan yana da kyau mu fahimci wani abu guda ɗaya. Wannan abun da nake so mu fahimta shi ne akwai bambanci a tsakanin nucleus na cell. In an ce nucleus, wataƙila wani zai yi sauri ya tafi atom, ya san cewa atom yana da nucleus wanda yake tsakiyar atom. So atom da ainihin nucleus na atom da nucleus na cell daban-daban ne. Nucleus na cell ba ana nufin tsakiyar cell ba, a'a, wani wuri ne wanda yake cikin cell amma ba a tsakiyar cell yake ba, wanda ake samun ainihin wato chromosome a cikin shi da su DNA da su proteins. Ina fata an gane. Amma shi kuma ainihin wato nucleus na atom, shi kuma tsakiyar atom ake nufi, inda protons da neutrons suke. Ina fatan an gane. So akwai bambanci tsakanin atom kenan da cell? Eh, akwai bambanci. Cell shi ne farkon halitta, kowane abu living thing cell ne asalin shi. Ina fata an gane. Amma shi atom bambancinsu shi ne, shi atom shi ne a ainihin wato physics, shi atom shi ne level one, level one. Saboda shi protons ne, neutrons ne da electrons, su suka ana ce musu subatomic particles ko, su suka samu suka haɗu suka samar da atom. Shi kuma atom ɗin nan shi ya samu ya haɗu ya samar da matter, ma'ana element irin su carbon, irin su hydrogen, irin su ainihin wato helium, irin su lithium. Atoms ne suka haɗu suka samar da irin wa'innan level two kenan. So wa'innan element ɗin su suke haɗuwa kuma sai su yi molecules, sai su yi molecules. Molecules ɗin nan irin su kaman water molecules, irin su DNA, ainihin wato irin su proteins, lipid molecules na ainihin wato jikin mutum. So wa'innan molecules ɗin ba su da rai. To molecules ɗin nan kuma su suke haɗuwa sai su samar da wasu abubuwa da ake ce ma organelles.
Organelles. Waƴannan organelles ɗin su ne farkon ɗigon ba na rayuwa, amma har yanzu ba rayuwar ba ce, ba su da rai, amma su ne matakin farko na rayuwa. Ina fata an gane. So su kuma waƴannan organelles ɗin suna cikin cell ne. An gane da kyau? So su ne suke haɗuwa sai su samar da cell. To idan suka samar da cell, to shi kenan, yanzu an samu living organism. So kun ga kenan da ake cewa kowane abu matter ne, kowane abu daga atom yake, eh, gaskiya ne. Amma in abun living thing ne, baya zama living thing sai ya kai mataki na cell. To wannan shine bambanci. So wannan shine ainihin wato cell division. So mun ce har yanzu muna magana akan growth. So growth ɗin nan yana faruwa ta hanyar cell division. To ya aka yi? Kun ga a lokacin da mutum ke da cell ɗaya, idan ya rabu ya zama biyu, so mutum zai ƙara girma. Wa'innan su kuma su ma za su rabu, ina fata an gane, su samar da nasu daughter cells ɗin. So haka haka abin ke ta yi, ana ƙara girma, ana ƙara girma, ana ƙara girma. So cell division shine responsible for growth. Ina fata an gane. Kuma ainihin wato dalilin da yasa cell division yake faruwa, dalili na biyu, saboda a samu canji ko kuma copying, ma'ana makwafin ainihin wato skin cells, irin su blood cells. Kamar misali, idan mutum ya yanke, in mutum ya yanke ko ya ƙone, to cells ɗin wajen suna ƙonewa ko suna lalacewa, sai su yi damage. To through cell division, sababbin cell da suke fashewa sai su riƙa samar da wani abu, sai a yi saurin warkewa. Ina fata an gane. Kamar blood cells, su blood cell da ke jikin mutum duka duka rayuwar da suke yi kwana 120 kawai suke a jikin mutum, su mutu kuma. So ainihin wato blood cell division ɗin nan da ana samar da, wato a lokacin da ake cell ke rabuwa, yana samar da sababbin ainihin wato blood cells a cikin ɓargo da ke jikin mutum. Ina fata an gane. So wannan shine ainihin wato kusan dalilin da yasa ake yin cell division. Sai kuma sai muka ce cell due to cell division and cell enlargement. To growth yana faruwa saboda cell division da kuma cell enlargement. Cell enlargement shi kuma shine wani is a biological process by which cell increase in size without dividing. Shi kuma cell yana ƙara girma ne ba tare da ya rabu ba. Ina fata an gane. Cell yana ƙara girma ba tare da ya rabu ba. Cell division, cell rabewa yake yi. So duk abin da yake ɗaya in ya zama biyu, ai ka ga container abun za ta ƙara girma kenan. In ya ƙara fashewa, za ta ƙara girma. Shine cell division. To amma cell enlargement, shi cell ɗin ne yake ƙara girma saboda dalili guda uku. Dalili na farko, absorption of water, ana ce masa osmosis. Absorption of water, osmosis, ma'ana ruwa ya shiga cikin cell, sai volume ɗin cell sai ya ƙaru. Akwai kuma increase in cytoplasm, ma'ana ruwan rayuwa na cell ya riƙa ƙaruwa, a samu ainihin wato abubuwan da suke yin metabolism da enzymes, sai cell ya riƙa ƙara girma. Akwai kuma production of proteins and organelles, ma'ana cell in ya ƙara samar da proteins, ya ƙara samar da organelles, to zai ƙara girma. To wannan shine growth. Kenan growth da muka ce is a permanent increase in the size and complexity of living organism due to cell division and cell enlargement. A cikin wannan bidiyo mun yi bayanin me hakan yake nufi. A nan za mu dakata, sai kuma mun haɗu a darasi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.